Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Da ɗumi-ɗumi, Buhari ya fusata ya yi kakkausan lafazi kan yajin aikin ASUU. Amma kafin kawo cikakken rahoton, idan yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha tamu mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. An baiwa shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i umarnin kawo ƙarshen yajin da suke yi a halin yanzu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya miƙa wa ƙungiyar wannan umarni a wata ganawa da wasu manyan 'yan APC. A cewar shugaban, ya kamata ASUU ta tausaya wa ɗalibai, iyaye da 'yan Najeriya baki ɗaya su koma bakin aikinsu. Daga Daura, jihar Katsina, shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya yi kira ga ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU da su sake duba matsayarsu kan yajin aikin da suka daɗe suna ciki. Shugaban ya yi wannan kira ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin wasu gwamnonin jam'iyyar APC da 'yan majalisa da shugabannin siyasa a gidansa da ke Daura a jihar Katsina, Daily Trust ta rawaito. Ya kuma tabbatar da cewa gwamnati ta fahimci matsayarsu kuma za ta ci gaba da tattaunawa da su, amma dai ɗalibai su koma makaranta. Rahoton Vanguard. Buhari a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Garba Shehu ya fitar, ya nuna damuwarsa kan cewa yajin ke haifar da illa ga iyalai da tsarin ilimi da kuma ci gaban ƙasar a nan gaba. Shugaban ya ce tuni yajin aikin ya yi illa ga tarbiyyar da iyaye ke ba ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki, lamarin da ya jefa al'amuran ɗa'a cikin wani yanayi. Buhari ya ce makomar ƙasar ta dogara ne a kan ingancin cibiyoyin ilimi da karantarwa. A cewar Buhari, muna fatan ASUU za ta tausaya wa jama'ar game da yajin aikin nan mai tsawo. Haƙiƙa ya isa ci gaba da ajiye ɗalibai a gida. Kada ku cutar da 'yan baya don Allah. Ta hanyar fasaha muna da dama sosai. Ya kamata mu kwaɗaitar da yaranmu su samu ilimi, ba wai kawai neman aikin gwamnati ba. A wani ɓangaren kuma, saura ƙiris yajin aikin ASUU ya zo ƙarshe, FG ta bayar da tabbaci. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na aiki ba ji ba gani don ganin yajin aikin ASUU ya zo ƙarshe. Wannan shi ne tabbacin da ƙaramin ministan ilimi Goodluck Opiah ya bai wa manema labarai a garin Owerri. Ya kuma tabbatar da cewa nan ba da jimawa ba ɗalibai za su koma ajujuwansu domin ci gaba da karatu. Daga garin Imo, ƙaramin ministan ilimi Goodluck Opiah ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ƙoƙarin kawo ƙarshen yajin aikin malaman jami'a wato ASUU nan ba da jimawa ba. Ministan ya bayar da tabbacin ne a Owerri, babban birnin jihar Imo, a ƙarshen mako yayin da yake amsa tambayoyi daga manema labarai a yayin wani liyafa da abokansa suka shirya masa. Ya ce, "Zan iya tabbatar muku cewa gwamnati ta damu sosai game da lamarin. Har yanzu da nake magana da ku, tunane-tunane da dama, tattaunawa da dama da taruka na gudana da nufin magance lamarin cikin gaggawa." Ya bayyana fatansa cewa za a kawo ƙarshen rashin jituwa nan ba da jimawa ba, jaridar The Nation ta rawaito. Ya ƙara da cewa, "Ina kyautata zaton cewa za a magance rashin jituwar da ke tsakanin gwamnati da malaman ASUU nan ba da jimawa ba, domin yaranmu su koma makaranta." Ministan ya ce matsalar da ke ma'aikatar ilimi na da wuyar gaske kuma gwamnatin tarayya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman mafita da kawo ƙarshen yajin aikin ƙungiyar ASUU. Ya ce a shirye yake bayar da gagarumin gudunmawa a ma'aikatar ta hanyar aiki tare da ministan ilimi, Malam Adamu Adamu, rahoton The Cable. Ya ce a shirye nake na bayar da gudunmawa a ma'aikatar da ɓangaren ilimi ta hanyar aiki tare da ministan Malam Adamu Adamu. A duk inda matsaloli suke dole akwai mafita, kuma ina iya tabbatar muku cewa za mu nemo mafita kuma yaranmu za su koma makaranta. A shirye muke mu janye yajin aiki, in ji ƙungiyar ASUU. A gefe guda kuma, ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya wato ASUU ta ce a shirye take ta janye yajin aikin gama gari da take yi a ƙasar, rahoton Daily Trust. ASUU ta fara yajin aikin gargaɗi ne domin janyo hankali kan buƙatunta.
Tun a ranar 14 ga watan Fabrairu. Daga bisani ƙungiyar ta ayyana cikakken yajin aiki, tana zargin gwamnatin tarayya da rashin gaskiya. To, duka-duka nan muka zo ƙarshen labaran namu. Idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Idan kuma yau ne farkon kasancewa ka da wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah dan Annabi sai ka taimaka ka agaza ka tallafa ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.